A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, yayin da darajar kuɗin Najeriya Naira ta yi mummunar faɗuwa, 'yan kasuwa na kokawa da tsadar dala yayin da mutanen gari ke kokawa da tsadar kayan masarufi. Za mu ji abin da masana ke cewa a kai. Wani ɗan kasuwa mai shigo da kaya daga waje a Najeriya ya ce tashin dala yana gab da fitar da wasunsu da dama daga harkar kasuwanci. Muna ɗauke da rahoto a kai. Sannan mun ji daga wajen wasu iyaye waɗanda ɗansu ke karatu a Kanada akan yadda tashin dala ya jefa su cikin ƙaƙa na kayi wajen samun dalar da za su biya kuɗin makarantar ɗan nasu. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon ya duba matsalar mummunar faduwar darajar kuɗin Najeriya wato Naira da kuma yadda hakan ke shafar harkokin kasuwanci da sha'anin rayuwa a ƙasar. A makon ƙarshe na watan Oktoba darajar Naira ta yi faduwar da bata taɓa yi ba, inda aka riƙa canza dala Amurka guda akan Naira 1,300 a kasuwar bayan fage. Masu sharhi sun ta'allaka faduwar darajar Naira akan ƙarancin dala wacce ƙasar ke dogaro da ita wajen biyan basussukan ƙasashen waje da shigo da muhimman kayayyakin masarufi. Farashin kayan masarufi ya yi tashin gwauron zabi a kasuwanni a Najeriya sakamakon faduwar darajar Naira. Hakan kuma yana ta'azzara matsalar tsadar rayuwa a ƙasar. Alƙaluman hukumar ƙididdiga ta ƙasar sun nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ƙaru a watan Satumba zuwa kashi 26.72 cikin ɗari, wanda shine ƙoƙoluwar mataki cikin kusan shekaru 20. A kan wannan matsala, mun tattauna da Dr. Abdulrahman Adamu Pantami, masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Nile da ke Abuja. Amma kafin mu je ga tattaunawar tamu da Dr. Abdulrahman, bari mu je Abuja, inda ganin cewa babu alamar kawo ƙarshen faɗuwar darajar Naira ɗin, da yawan ƙananan 'yan kasuwa a Najeriya suna fargabar cewa nan ba da daɗewa ba sana'o'insu za su iya durƙushewa saboda halin da ake ciki. Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Farashin kowanne kaya a Najeriya na ta'allaka ne da farashin dala. Kasancewar mafi akasarin kayayyakin da ake amfani da su a ƙasar shigo da su ake, yayin da waɗanda kuma ake samarwa a ƙasar su ma 'yan kasuwa ke ƙara musu kuɗi. Dalar Amurka na ci gaba da murƙushe Naira tun bayan cire tallafin da kuma karya darajar Naira, a inda babban bankin ƙasar CBN ke cewa yana ƙoƙarin dakatar da faɗuwar Nairar. Maimakon dalar ta sauka bayan alƙawura da kuma matakan na CBN, sai kuma ta yi tashin goron zabi a inda ta haura 1,000 a watan Oktoba. Abubakar Kantoma na cikin masu shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje zuwa Najeriya, wanda ya haɗa da kayan harkokin lafiya.
Eh to, wannan abun gaskiya mun gan shi da daɗewa, mun yi tunanin zai zo. Amma gaskiya ba mu taɓa tunanin ta haka zai zo ba. Ba mu taɓa tunanin lalacewa za ta kai haka ba. Yadda dala yanzu ke tashi ta shafi harkokin kasuwanci kuma ba ta hanyar alkhairi ba, ta rusa kasuwanci. Yanzu ƙaramin misalin da zai maka shine duk wanda ke da jari na miliyan 10 kamun dalar nan ta tashi, to ma'ana yanzu jarin shi bai wuce miliyan 7 ba, kuma bai ci ba, bai sha ba, ba a yi mishi sata ba.
Tashin farashin kayayyaki a Najeriya ya kai kashi 26.7 a watan Satumba, a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS. Kantoma ya ce yadda dalar Amurka ke tashi na iya fitar da wasu masu shigo da kaya daga kasuwanci, a yayin da dole farashin kayayyaki da ake shigowa da su su yi tashin gwauron zabi.
Ai yanzu in na so abu, mu muka ce okay, mu muna so mu yi adalci. Yadda muka sau, mun sau abu dala 10,000, muna sai mu sayar da shi Dala 10,500 ko 11,000. Muna zaune muka ga kuɗin nan in muka sayar ba za su samu muna ba, amma ba za mu ƙara ba. Za mu sayar, amma that means ba za mu koma mu kawo ba. In kuma har za mu koma mu kawo, mu samu kuɗi daga wani guri mu ƙara mu je mu sau. To kai ka san in ka zo ka sai abu yau 10,000, kai ka san gobe in ka dawo ka isko shi 15, ba za ka yi mamaki ba. Su kaga tsada ta ƙaru kenan.
Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan kuɗin ƙasar dai ta ce za ta samar da dala biliyan 10 cikin 'yan satuttuka domin rage ƙarancin dala tare da mai da hada-hadar dala a yanar gizo, wato digital, domin kawo ƙarshen 'yan kasuwar bayan fage wanda gwamnati ke zargi da ta'azzara tashin farashin dalar.
Abin da ya kawo haka policy ne na gwamnati. Domin duk inda gwamnati ta ce ta bar naira ta samo ma kanta daraja a kasuwar forex, to dole sai an samu irin wannan.
Duk ƙoƙarin jin ta bakin jami'an Babban Bankin Najeriya da ma ma'aikatar kuɗin ƙasar ya ci tura, yayin da suka bayyana wa Muryar Amurka cewa sabbin jami'an gwamnatin ba za su yi magana kan wannan batu ba. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.
To tun ba yanzu ba dai, darajar Naira ɗin ke ci gaba da yin ƙasa. To amma shin me yasa lamarin ya yi muni a daidai wannan lokaci? Haruna Shehu Mararrabar Jos ya tattauna da Dr. Abdulrahman Adamu Pantami, masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Nile da ke Abuja.
Kuɗin Najeriya ya ci gaba taɓarɓarewa ne na farko saboda akwai abin da muke kiran cewa irin masu buƙatan kuɗi ɗin, muna kiransa demand. So idan ka duba cewa sai za ka gane cewa waɗanda suke buƙatan dola ɗin domin su fita ƙasashen waje su cinikayya, su sayo kayayyaki, ko kuma su fita ƙasashen waje su biya me yake da suna kuɗaɗen asibiti, ko kuma su tura 'ya'yansu makarantu, suna nan da yawa. Mu kuma hanyoyin da ake samun shi kuɗin kuma hanyoyin ƙalilan ne. So abin da muke dubawa shine from the accounting and economic point of view, su ne muna duba cewa akwai abin da muke demand and supply, suwa suke da buƙatar kuɗi, sannan kuma apart from suwa suke da buƙatar kuɗin, ana duba ta ya ake samun kuɗin. So idan ka duba wannan abubuwa guda na farko da na fara magana, which is demand and supply ɗin, masu buƙatar dola ɗin sun fi yawan waɗanda suke da dola ɗin a ƙasa. Misali na baka misali, idan ka duba sai ka gani cewa mutane da yawa komi yanzu misali in na duba maybe ko in ka duba inda kake kana America, amma yanzu mai sauraro idan ya duba inda yake, maybe a falo yake, maybe a office yake, idan ka duba sama da ƙasa, gabar da yamma, za ka gane cewa duk abubuwan da kake gani yake kewaye da kai ba daga Najeriya aka yi ba. Idan ɗakinka akwai air conditioner, za ka samu cewa wannan air conditioner ɗin ba daga Najeriya aka yi ba, maybe daga Japan. Idan kana da na'urar fridge, maybe na ya ake fridge a ɗakinka, so ban san ya zan kira shi da Hausa ba, za ka samu cewa daga Japan aka yi. Idan ka duba carpet ɗinka, sai kana maganar cewa maybe daga Turkey, maybe ko daga Iran aka yi shi. Haka idan ka duba labule, sai ka cewa fito da shi aka yi. In ka duba hatta tile, sai ka ga daga Turkey aka kawo. So kullum that is abu ɗaya. Sannan ko da motoci da muke tukawa, sai ka samu cewa daga waje aka kawo su. Hatta man da kake sawa a mota ɗin daga waje ake kawowa. Sannan titunan da kake bi kake za ka samu cewa loan muka karɓa daga China ko loan muka karɓa daga IMF aka yi wannan tituna ɗin. So idan ka duba cewa komi na Najeriya ya ta'allaka ne akan ƙasashen waje, ko hatta abin da muke ci, zan iya ce maka hatta sutura, tufafi da muke sawa, za ka samu da ƙasan waje muke sawa. Socks, slippers, komi da ka sani we heavily rely a ƙasashen waje, komi mu je mu kawo. So wannan 'yan kasuwan da suke kawowa yanzu misali waɗanda suke shigo da mai, an ce kowa ya je ya shigo da mai. So idan suka zo za su shigo da mai, kar ka ɗauka cewa za su je gwamnati ne fa, za su je babban banki su karɓa dola. A'a, saboda idan suka je babban banki za su iya samun dala, amma kafin su samu dala ina mai tabbatar maka cewa sai ya ɗauke su wata 2 zuwa wata 3 kafin su samu dala. So a matsayinka na ɗan kasuwa za ka zauna kenan har wata 2 wata 3 sai an baka dala a farashi mai sauƙi, ko sai gwamnati ta baka dala ka je ka sayo kaya? Ɗan kasuwa ba zai yi haka ba. So what they do, za su dinga tafiya kasuwanni, za su dinga zuwa abin da muke kira black market, waɗanda suke sai da kaya, wanda suke sai da farashi ɗin ba a banki ba kenan. So waɗannan 'yan black market ɗin duk inda suke da dola, wannan ya je ya saya, wannan ya je ya saya, wannan ya je. So mai zuwa wanda zai je sayi tiles zai je neman dala.
Wanda zai je ya sayi straw, wanda zai je ya kawo clothing ko fabric, kayan suturan sawa, zai je neman dala. Wanda zai je ya kawo cooking oil, man da muke amfani da shi a abinci, zai je ya kawo. Wanda zai shigo masana'antu wanda suke neman me muke kira raw materials da za su yi amfani da shi su producing abin da suke so, za su je neman dala. Mai kawo mai zai je neman dala. To me kake tsammani? So kaga kenan idan ka duba cewa kamar ɗan kasuwa ne da yake da buhun masara guda ɗaya a kasuwa, shi kaɗai yake da buhun masara, me zai faru? Za ka samu sai yanda ya ga dama ya saida, because a lokacin kowa zai zo, kana da mutum sun kai 20 ko mutum sun kai 30, kowa yana so ka saya, ya sayi kayanka, kuma ka san kai kaɗai kake da shi. To kaga kenan farashi sai farashin da ka ga dama za ka saida. So wannan shine abu na farko da yake sa tattalin arziki ko kuma yake sa dala a Najeriya kullum ta ci gaba da hauhawa.
To menene abu na biyu?
Abu na biyu shi kuma shine mu ƙasar mu ta Najeriya ba ma importing, ba ma exporting. Importing muke mu kuma ba ma exporting. Exporting shine kai ma idan kai misali yanzu muna fitar da crude oil, sai mu shigo da refined oil. So wanda mutane da dama suna cewa ai ba daidai ba ne, ba haka ya kamata ba, saboda ba mu da refineries. To amma hakan fa dama dama ne. Misali yanzu abubuwan da muke shigo da su, na baka misali, muna shigo da tufafi, muna fitar da auduga, muna shigo da takalma, muna fitar da animal skin da ake takalma da shi. So in ka duba sai ka cewa abubuwan da muke shigo da shi ya fi abubuwan da muke fita da shi yawa. Hasali misali zan nuna maka cewa idan ka je Lagos, za ka duba cewa containers ɗin da suke shigo Najeriya kashi 92 a cikin ɗari, 92% suna barin Najeriya empty, ba abin da suke ɗaurawa. Ba za ka je China ka ga haka ba, ba za ka je sauran ƙasashen duniya, Vietnam, ba za ka je ko irin su Bangladesh, ba za ka je ka ga wannan abun ba, Brazil ba za ka je ka ga wannan abun ba. So amma mu a Najeriya saboda kullum sai dai ai ta kawo mana, ai ta kawo mana, ai ta kawo mana, mu ba ma fitar da shi. And hakan yana faruwa ne saboda a lot of complexity a economic setting ɗin. Misali yanzu in na baka misali sai ka gani cewa idan kana so za ka fidda 1000 tons of koma menene on average za ka fidda shi, kana da wanda zai saya maybe a India, kana da wanda za ka yi masa a China, aƙalla fa sai ka kashe dala 35,000 kafin ka fitar. But at the same time idan ka je Cote d'Ivoire da $3,800 za ka fidda container ka kai duk inda kake so. So yanzu misali kana da wata maybe wanda za su sayi kayanka a China, kuma all things being equal, quality abin da za ka fitar musu da shi duk ɗaya ne. Muƙaddara mu ce mu ɗau auduga, auduga suke so, sai ka ce kana da auduga a Najeriya, sai ya ce yana da auduga a Ghana, wani ya ce yana da auduga a Cote d'Ivoire, wani ya ce yana da auduga a Kamaru. Saboda complexity ɗinmu za ka samu cewa shi wanda zai fidda container sai ya kashe aƙalla dala 35,000, a can kuma wani ya kashe dala 4,000. Kaga kenan za su sami kayan da sauƙi a hannun 'yan sauran ƙasashe compared to saya a Najeriya. So wannan yana daga cikin abu. Amma inda a ce an sauwaƙe abun, kowa in yana so zai fitar da abin da yake so. Duk in ka gani za ka fitar a ƙasashen waje, ka je ka fitar ka sayar musu. Idan ka je ka fitar kam, in sun baka kuɗin me za su baka? Ba dola ba? Kaga ka dawo da dola cikin economy ɗin. So wannan zai sauwaƙe.
Madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan.
Ghana na daga cikin jerin ƙasashe a faɗin duniya.
Masu kallon mu, barkanku da ci gaba da kasancewa tare da mu. Kamar yadda aka ji a baya, faɗuwar darajar Naira ta janyo tashin farashin kayayyakin abinci a Najeriya. A cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasar, hauhawar farashin kayan abinci ya ƙaru zuwa kashi 30.64 a watan Satumba daga kashi 29.34 a watan Agusta. Baraka Bashir ta ziyarci wasu kasuwannin Kano don kawo muku yadda farashin kayan abinci ya canza a cikin wata guda.
A yanzu haka ina kasuwar Dawanau, kasuwar masarufi, inda za mu ji yadda farashin kayayyaki yake wata ɗaya baya da kuma yanzu. Wata ɗaya baya ana sayar da buhun shinkafa mai kwano 40 84,000, wanda a yanzu kuma ana sayar da shi akan 88,000. Gero ana sayar da gero 45,000 a yanzu, wata ɗaya da ya wuce kuma ana sayar da shi 32,000. Dawa ana sayar da shi a wata ɗaya baya 65,000, yanzu kuma ana sayar da shi 52,000. Kwanon sa ana sayarwa a yanzu 1,500, wata ɗaya baya kuma ana sayarwa 1,200. Wake a yanzu ana sayar da shi 92,000, a da kuma ana sayar wata ɗaya baya ana sayar da shi 82,000. A yanzu haka ana sayar da kwanon wake 2,300, wanda kuma wata ɗaya da ya wuce ana sayar da shi akan 1,500. Alkama ana sayar da alkama a yanzu 59,000, wata ɗaya baya ana sayar da shi 45,000, a yanzu ana sayar da kwanon alkama akan 450,000. Masara wata ɗaya da ya wuce ana sayar da shi 45,000, a yanzu ana sayar da shi 38,000. Duk a cikin waɗannan jerin kayayyaki masara ce kaɗai ta sauka, kuma za mu ji dalilin da yasa me yasa masara a wannan lokaci ya sauka.
Abin da ya haifar da samun sauƙin, ai ta da tsohuwa ce, ita kuma ta yanzu sabuwa ce. Kuma ita kanta yanzu masarar da a ce za a fara ajiyar ta, da ita ma ƙara kuɗi za ta yi. To amma ba a fara ajiyar ta ba ne, sakamakon ba ta ƙara shan iska ba. Yanzu in aka ajiye ta baƙi za ta yi, shi yasa.
Ina kasuwar Singa inda mafi yawan al'ummar jihar Kano ke zuwa domin yin siyayyan kayan masarufi. Makaroni ana sayar da shi a yanzu 10,200, inda a makon da ya gabata, a watan da ya gabata ana sayar da shi akan 10,100. Supageti a yanzu ana sayar da shi akan naira 9,900, a watan da ya gabata kuma ana sayar da shi akan 9,800. Mai na girki ana sayar da shi akan 34,000 mai lita 25, a watan da ya gabata kuwa ana sayar da shi akan naira 32,000. Indomi ana sayar da indomi wanda yana ɗaya daga cikin abincin da aka fi yawanci a yanzu ana sayar da shi akan naira 7,650, a watan da ya gabata kuwa ana sayar da shi akan naira 6,400. Fulawa ana sayar da fulawa buhu akan naira 38,500, a watan da ya gabata kuwa ana sayar da shi akan naira 34,500. Saman bita ana sayar da shi akan naira 10,400, a watan da ya gabata kuwa an sayar da shi akan naira 9,200. Kaɗan kenan daga cikin kayayyakin da aka fi saya a watan da ya gabata da kuma farashin da suke ciki a yanzu.
Wani fanni kuma da shi ma faɗuwar darajar Naira ta shafa sosai a Najeriya shine ilimi. Iyaye da dama waɗanda 'ya'yansu ke karatu a jami'o'i a ƙasashen waje suna kokawa da tsadar dala wajen biyan kuɗin karatun 'ya'yansu. Kamar yadda Ilyasu Kasimu ya jiyo daga bakin wasu iyaye waɗanda ɗansu ke karatu a Canada.
Yaronmu da ya fara karatu a Canada a shekara 2018 lokacin da ya tafi. Yayin da ya tafi muna sayan dola wajen 360, amma yau dola ya kama wajen 1,160. Abun bai da daɗi. A lokacin da ya samu admission na zuwa makaranta a Canada, to be precise, Brandon University a Manitoba Province. In za mu biya school fees za mu je banki sai a ba mu form A1 mu cika. Makaranta kuma in mun cika sai a ba mu shi a daidai government price, yanda gwamnati take badawa kenan lokacin, ba a official rate kenan, ba yanda ake sayar da shi a black market ba. Banki kuma za su cire a cikin account namu su biya lokacin a official rate. Amma yanzu gaskiya ba official rate ma muke samu ba yanzu a banki ɗin.
Gaskiya yanzu akwai wahala, don the last kuɗin da muka bayar, da muka biya ɗin, mun biya shi ma kan 750 ne. To 750 din black market ne, lokacin ma dola bai riga ya hau haka ba. Amma dai mun je banki yadda muka saba yi, aka ce mana wai ai za mu bi queue ne, queue din kuma mun jira mun jira har time na school zai wuce. Kuma a can in ba mu biya ba da wuri ba, ba zai iya fara makarantar ba, courses ba za su appear portal ba. So we had to go to black market to buy it urgently. Something that would have cost maybe a ce maybe kwata-kwata a ce 4 million inda official rate ne, sai zo ya zama wajen 6 point something million muka biya a lokacin. Amma yanda yake yanzu kuma is even higher than yanda muka biya LDC din.
Gaskiya a da kam baya wani aiki, sai dai ya dogara gare mu ne. Amma yanzu dole ya je yana neman ɗan abu, ya dole ya je yana neman ya yi wani ɗan ƙwadago don ya samu ya biya ma kanshi kuɗin gida. Har wani lokaci ma ya biya ma kanshi kuɗin abinci. Mu dai na san dai mun dai gode wa Allah dai muna tattali mu ba shi kuɗin biyan makaranta. Abin da muke iya yi kenan yanzu.
Gaskiya mun sacrificing sosai. Mun sacrificing da kafin ya tafi mun ɗan ajiya, muna ganin haba kuɗin nan zai isa har ya gama, amma gaskiya yanzu haka ma one of our favorite plots of land we had to sell it. Do ya zo ƙarshe dai na gamawan, sai muka ce to bari mu saida kawai, don bayan da muka iya ya riga ya nisa, ba no going back.
To wasu dai na ganin matakin da gwamnati ta ɗauka na cewa Naira ta ƙwato makanta daraja a kasuwa shine ya haifar da wannan mummunar faɗuwar darajar kuɗin. Akan wannan, Haruna Shehu ya sake tambayar Dr. Abdulrahman Adamu Fantami ko yaya yake kallon matakin?
Eh, wato gaskiyan magana shine abin da gwamnati ta yi shine daidai, saboda dama a ƙarya muke, amma su ma akwai ɗan gyaran da ya kamata su yi wa abin da yake a policy ɗin. Misali shine dama a ƙarya muke tafiya, because abin da yasa na ce a ƙarya, kai ne sai ka je ka babban banki sai a ɗau dala a ce maka an baka ita a wani abin da ake kira official rate. A lokacin ana ba da dala a ₦450. So idan aka baka 450 ɗin nan, in ka dawo fa black market za ka sai da ita ₦750. To kaga kana maganan cewa akwai rara ɗin ₦300. So wannan 300 ɗin da yawa sai ka ga cewa in ka fita ma ka je ka sayo kaya ɗin fa, in ka je ka sayo kaya ɗin ma ba za ka ci ₦300 nan ba. So haka za su karɓa kuɗin sai su kai ta black market ɗin sai su saida. So gwamnati da ta gane cewa ana amfani da ita mutane suna azurta kansu, sai ta ce to ta daina, ta yi allowing ita naira ta ƙwatan wa kanta haƙƙi ko mutunci a kasuwa. So amma duk lokacin da ƙasashen Faransa sun taɓa yin, ƙasashen Ingila sun taɓa yi, ƙasashen Germany sun taɓa yin haka. So amma abin da ƙasashen duniya suke, duk lokacin da za su yi wannan, za su tabbatar cewa a babban bankin su suna da enough liquidity, suna da kuɗin da suka ajiye sosai a reserve ɗinsu. So da idan aka fara tafiya sai suka ga cewa akwai matsala, naira ɗin kuɗinsu yana sauka da yawa, so gwamnati sai ta zo ciki ta yi injecting, sai ta ɗan taimaka. To idan ta wannan taimaka ɗin sai ga cewa abubuwa ɗin ba za su taɓarɓare kamar yadda yake faruwa a Najeriya ba. So amma mu yanzu an riga an gane cewa gwamnati ɗin ko babban bankin Najeriya shi kansa kaman wasu suna ganin cewa ba ma shi da kuɗin da zai iya intervening. Maimakon yanzu da za su ce za su fito da kuɗaɗe da yawa, in aka fito da dola da yawa, to duk lokacin da dola ɗin fa supply ɗin ta yi yawa a kasuwa, to daraja ɗinta kuma zai fara yin ƙasa ƙasa. So wannan shine babban matsala ɗin.
Yanzu haka akwai wannan tashin dala ya sa farashin komai kusan a Najeriya ya yi tashin goron zabi. Mutane har da waɗanda ma ba su da alaka da dala kai tsaye, misali manomi da ke ƙauye wanda sai dai ya hau babur ko keke ya je gona, za ka ga yanzu shi kanshi yana kuka da cewa abubuwa sun mashi tsada. Me ya kawo haka?
To ai matsalar shine misali su 'yan kasuwa, in ka fara za ka kalle su daga 'yan kasuwa ne, manya-manyan 'yan kasuwan mu ka ɗau su Dangote, su Adenuga, su Abdulsamad, su suna production, suna abin da muke kira production, su suke producing abin da muke so a gida. Amma ko da a ce suna yi fa, duk Najeriya babu kamfanin da zai ce maka 100% raw materials ɗin da yake amfani da shi a Najeriya yake samu. Idan kana amfani, in kana production ɗin suga, misali in suga kake yi, za ka samu cewa raken ne kaɗai a Najeriya, amma other raw materials ɗin sai ka je ka sayo su.
Idan fulawa ne, za ka samu cewa a Najeriya ɗin kana da ma'aikata a Najeriya, amma alkama ɗin da ake fulawa ko za ka yi taliya da shi sai ka tafi Ukraine, sai ka tafi Rasha ko Ukraine ka je ka sayo. So yanzu in za ka je za ka sayo, sai gwamnati ta ce ta soke ba da dala a naira 450, sai dai ta baka dala a yanda kasuwan bayan fage take. To in ka je ka siyo, me zai faru? Kaga kenan dole za ka je za ka siyo at a higher price. In ka siyo kuma, that mean cost of production ɗinka shi ma zai yi sama. So kai ma kuma za ka ɗan sa riban da kake so. To kaga dole kayan da za ka saida sai ya yi tsada. Shi yasa yanzu a yau ɗin da nake maka magana, in ka je kasuwa za ka ga ana sai da siga from naira 28,000. Yanzu siga ya dinga haurawa, ya dinga haurawa, ko in ce daga 35 ma nan baya kafin policy ɗin nan, yau suga ana sai da shi naira 60,000. Fulawa kuwa daga 23,000 ko 25,000, yau abin da fulawa ake sai da ita shine naira 39,000. So ka gani, saboda menene? Su na gaya maka da farko, idan ma suka ce za su bi ta gwamnati ta babban banki domin su samu kuɗi, sai ya ɗauke su wata 2 kafin su samu dala ɗin. So ba za su yi ba, dole ne ta sa sai sun je kasuwan bayan fage sun je sun nemo dala ɗin. So idan suka je, su kuma 'yan kasuwa suna cin karensu ba babbaka, su suka nemo kuɗin su, gwamnati bata ba su ba. To kaga ashe kenan baka bani ba, to don me yasa zaka sami regulation cewa sai na sayar akan kaza? Baka sanya aka yi na samo ba. So dole in saida ni ma yanda nake kallon ina so yanda zan ci riba. So su in suka je suka siyo raw material, shi zai faru. Su kuma manoma, abin da yake faruwa yanzu, duk manomi, suwa suke shan siga, suwa suke sayan taliya ɗin? To ko me ka noma, dole zaka buƙaci kai ma abin da zaka ci zaka ci. So abin da yake da faruwa da su yanzu, misali in ka ɗau ayaba, ayaba ai a Najeriya ake. Akwai wanda zai ce maka ya je ƙasan waje ya je ya shigo da ayaba? Ko kuma in ka ɗau manja, ai manja a Najeriya muke, maybe a Akwa Ibom. Akwai wanda zai ce maka ya je? To amma matsalan da ake samu shine idan su 'yan kasuwa ko su manoma suka je suka noma abin da suka noma, su ma za su je za su sai da shi ne saboda su sayi ko kayan abinci ko su sayi wani abin da suke da buƙata. So lokacin da idan kai ka san cewa in ka noma buhun shinkafa ko buhun masara, buhun masara ɗin in ka kai shi kasuwa zai saya maka buhun siminti 5, zai saya maka a siga buhu ɗaya. To yanzu sai aka ce maka gaba ɗaya sai dai ya saya maka buhun siminti guda biyu maimakon biyar da yake saya maka. To kaga kenan zaka gane cewa to kai ma fa in baka ƙara kuɗin farashin ka ba, ba za ka iya, ba zai iya biya maka buƙatan da kake so ba. So wannan shi yasa su ma kansu manoma ko kuma wanda suke ƙauye dole ne ta sa su ma sai sun ƙara farashin kayansu da suke saidawa.
Yanzu kuma bari mu leƙa birnin Maiduguri na Najeriya, inda Husaina Muhammad ta jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna birnin a game da tsadar kayan masarufi.
Gaskiya ana cikin wahala, ana cikin tashin hankali sosai, saboda abinci a kullum dai yana ƙara kuɗi. Daidai da siga dai ya dawo kamar shinkafa. Sigan da ake sayan shi da kwano bai wuci 2000 ɗin ba, yanzu shakaɗe ne 2200. Yau in ka siya abu 1000, gobe in ka zo 15 ne. Kullum dai yau in ka zo gobe ma daban ne, ba dai ya sauka ba sai dai ya tashi.
Farashin kayan abinci ba sauƙi. Ba sauƙi. Mu muna tunanin yanzu an zo kaka kaya za ta yi sauƙi, amma kuma sai daɗa karawa yake yi. Sai dai Allah ya kawo mana sauƙi kawai.
Muna cikin wahala. Komai duk da haka ma dai ina ga 'yan kasuwan ma dai gashi nan dai wurin zaman ma sai a hankali, wurin tallan ma sai a hankali.
Tsadan rayuwa a Najeriya, ko kuma in ce a duniya gaba ɗaya, yanzu talaka sai dai haƙuri. Saboda kowane talaka yanzu ba wanda yake jin daɗin yadda lamarin yake.
Masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.